Mutane da dama kan ɗauki tsawon lokaci ana ma'amalar arziki tare, amma wanne tudu wanne gangare sai kawai a ga an rabu. To ko me yasa?
Abu ba abu ba sai ga mutum yana ta lamentation kamar yadda muke da wani, wane ne zai mun kaza.
To fa sai a hattara, domin an ce babu maganar shiga aljanna ga dukkan mai yanke zumunci.
Mu yawaita yi wa junanmu afuwa. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Daga garin Warattawa kuwa masu gonaki ne suke neman ɗaukin mahukunta.
A raba mu da mutanen nan da suke barazana ƙwace mana gadon gado.
Muna kuma tafa da fannin namu na halittar jikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan mun nutsa cikin shirin. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Wanda kafin mu shiga cikinsa za mu fara da labarai a taƙaice.
Al'ummar garin Gadama da ke karamar hukumar Kumbotso sun nemi ɗaukin mahukunta kan yadda makabartun yankin su suka cika, al'amarin da ya sanya a duk lokacin da aka yi musu rasuwa suke shiga cikin damuwa kan rashin wurin da za su binne 'yan uwansu, baya ga barazanar tsaro da suke fuskanta a tsofaffin makabartun nasu. Wasu daga cikin mazauna yankin sun shaidawa da FM cewar biyo bayan yadda makabartun nasu suka cika, yanzu haka sun haɗa akalla kuɗi sama da miliyan 6 da nufin sayan wasu gonaki da kuɗin su suka tasamma miliyan 40 da za su ci gaba da binne 'yan uwan nasu idan sun rasu, amma sauran kuɗin sun gagare su haɗawa, don haka suke kira da a kai musu ɗauki. A nan kuma biyo bayan yadda aka rinka samun ƙorafe-ƙorafe na zargin ƙwatarwa mata jaka da kuma kasa kaya akan hanya a kasuwar Rimi Danja zuwa jikin asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, da hakan kan haifar da cunkoson ababen hawa. Hukumar Karota ta jagoranci tashin mutanen da suka kasa kaya a gefen titin domin daƙile matsalolin. Kakakin hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota, Abubakar Muhammad Sharaɗa, ya ce an ɗauki matakin tura jami'an Karotar ƙarƙashin jagorancin OC Abdulkarim Cigari ne sakamakon cunkoson da ake samu biyo bayan kasa kayan a gefen titin da wasu ke yi, baya kuma ga zargin kwacen kayayyakin mutane da ake samu a yankin domin daƙile matsalolin. A nan kuma an bayyana cewa rashin faɗakarwa da koyar da ilimin zamantakewar aure ne ke jawo yawaitar rigingimu da mace-macen aure da ake samu a tsakanin al'umma. Sakataren masallacin Juma'a na Jami'ar Rahman da ke unguwar Kundila, Injiniya Nasir El Mansur ne ya bayyana hakan yayin taron rufe daurar da Jami'atu da Awatu wa Islahil Umma lil Ummahati da ke masallacin, wanda mata kusan 200 suka halarta. Aminu Ahmad Abbas daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda gwamnatin jihar Kano ta sanar da al'umma cewa za ta fara rarraba gidan sauro kyauta, inda daga bisani aka samu zarge-zargen cewa a wasu wuraren an samu kuskunda wajen raban. Tare da jakadiya Kairiya Ibrahim Muhammad.
Za mu fara da saƙon Abdul Musa Adam Yargaya, inda ya ce, Baba Suda, wallahi mutane ba za su san cin haƙƙin jama'a yana da tasiri ba, har sai sun mutu an binne su. Allah ya raba mu da cin haram. Ai guda shida aka bayar a gidanmu, kuma bayan mun kai mu 30 a gidan. Daga Sultan Yahuza Dawakin Kudu. Ita kuwa Zainab Ibrahim cewa tai, Baba Suda, wannan haka yake domin nima da na je banda 'yan unguwarmu wallahi. Amina Hanif cewa tai, mu nan 'yan leme ba mu san ma me ake yi ba. Ita kuwa Maman Isan cewa tai, ba mu san ana yi ba, shelar ma bata zo inda muke ba balle kuma rabawa. Sai kuma saƙon Nura A Limawa wanda ya ce, Allah ya kyauta, ai Baba Suda wannan son zuciya namu yana cutar da al'umma, Allah ya shiryar da mu amin. Za mu je ga saƙon Yakubu Jamil Umar Barkum inda ya ce tabbas hakan tana faruwa sosai, sai dai Allah ya kyauta ya kuma kare mu daga dukkan wasu cututtuka. Za mu karkare da saƙon Khalifa Abdullahi Ɗorayi. To fa wallahi Baba Suda shi yasa ni bana sauraron irin wannan rabon na gwamnati. Kawai siya nake yi da kuɗi na a wuce wajen.
An gaida mai karatun ra'ayi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda a wasu lokutan ake samun tsamin dangantaka, amma fa 'yar ƙanƙanuwa wacce bata taka kara ba balle ma ta karya saboda tsabar ƙanƙantarta, amma kuma takan girmama har ta zama sanadiyar rabuwar zumuncin da aka ƙulla tsawon shekaru tsakanin al'umma.
Domin akan samu aboki da aboki tun na ƙuruciya, ko a unguwa, ko a makaranta, ko a unguwar kakanni, ko a karkara idan an je gaida dangi, ko a wani waje idan an je kamar koyon sana'a ko kuma aikin kansa idan an girma, ko a wata babban makaranta ta gaba da sakandire, ko a kasuwa, ko kuma a harkar siyasa, ko kuma ma a ɓangaren auratayya, wato dai mata da miji, ko kuma mai ƙurunƙus tsakanin iyaye da 'ya'yansu, inda za ka ji idan ƙanƙanin saɓanin ya gifta, mahaifi yakan ce da ɗan da ya haifa babu ni babu kai, ko ma ya fatattake shi daga gidansa, ko kuma ɗan a karan kansa ya ce babu shi babu mahaifinsa ko kuma babu mahaifiyarsa, duk da irin ɗawainiyar da suke da shi tun daga zanin goyo. Subhanallah, abin da ya babu daɗin ji. Kuma idan da za a bibiya sai a ga tsamin dangantakar bai kai ya kawo ba. Allah ya tsare ya kare mu da faɗawa irin wannan saɓani da zai raba mu da abokan mu'amalar mu, bare ma a ce har ta kai ga magabata. Wani abin takaicin ma shine wasu kan kwashe shekaru masu yawa suna tare tun daga matsayin abokai har a zama aminai, a kuma zama 'yan uwa tamkar shaƙiƙan juna, tun ba a yi iyali ba har a yi iyali a kuma sami 'ya'ya su ma su zama abokai. Kuma a lokacin da ake zamantakewar kowa ya taimaki kowa. Amma da zamun tsamin dangantakar ya ratsa, sai ido ya rufe, sai a sha layi, kowa ya kama gabansa. Kayya, mai sauro, na san yanzu haka kana tare da Suda, domin ba mamaki yanzu haka Sudan ya tuno maka yadda wani abokinka ya ma wani ƙaramin abu ko kai masa, wanda hakan ya jawo saɓanin rabuwar, kuma ƙarshenta har yanzu ba a shirya ba, ana ci gaba da ƙullatar juna. In kuma ba ta taɓa faruwa a kanka ba, to na san babu mamaki ta taɓa faruwa akan wani abokinka ko kuma wanda ka sani. To dai binciken Suda ya gano cewa lamarin fa ya zama tamkar ruwan dare mai gama duniya, domin lamari ne da a kullum ake cikinsa, ba babba ba yaro, haka zalika ba mace ba namiji, kuma ya haɗar da masu ilimi da ma marasa shi. Dangane da batun ne Suda ya tashi jakadunsa Zulaihat Haruna Shamaki da kuma Rukayya Aliyu Bello suka jiyo mana ta ɓangaren waɗanda hakan ta taɓa faruwa da su.
Kawai saboda ya yi kuɗi ya sai mashin kawai ya fara wulakanci. Ni kuma na ga gaskiya ba zan juri wannan ba, na ce to ni ma kawai bari in fita da ka sabgar shi. Dan abokananmu ma idan suka gan mu haka ake ce mana, "Hassan ina Usaini?" saboda tsabar shaƙuwar da muka yi da shi.
Abokina ne tun na yarinta, sai zo ya samu wani aiki. Yanayi yana sa mutum ka gane wannan a yanayin ka ko ba ka. Yanda muke da shi yake zo gidanmu mu yi abubuwa da shi, amma tun da ya samu wannan aikin sai zo daina irin kula na hakan nan, ya fara daga kai. Daga nan Allah sai mai promotion kuma sai tafi can Abuja, sai muka haɗu da shi, sai nuna irin na san shi, ya nuna kamar ba mu taɓa haɗuwa da shi a rayuwa ba.
Muna tare da a makaranta, da Allah ya ɗaukaka ta shine ta fara yin jijji da kai, ita 'yar gidan wani. To daga haka muka rabu, ba ma tare.
Har yanzu ba kwa tare?
Eh.
Saboda jiji da kan da?
Eh, shi yasa muka rabu.
To koya sauran al'ummar gari ke ganin masu irin wannan ɗabi'ar? Wato dai ɗan abu kaɗan ya sa a warware doguwar dangantakar da ake da ita ta zumunci. Tambayar kenan da jakadun Suda Abida Suleiman Mai Labule da kuma Khairiyya Ibrahim Muhammad suka yi musu.
Mutane yawanci ba haƙuri, wani kuma ana zamantakewa ba yafiya. Ya kamata duk abin da mutum kuna tare da shi an taso an yi rayuwa an sha wahalar rayuwa, don ka taka wani matsayi ko kuma ya ɗan ɓata maka na ɗan wani lokaci, kamata ya yi haƙuri.
Sai dai in dama tun can daman ba a shaƙu ba, amma in dai an shaƙu ai ba abin da zai sa a raba.
Sai dai a hannu guda ana ganin batun ba haka yake ba a wajen iyayenmu na dauri, domin ba kasafai aka fiye samun hakan ba a wajensu. Shi ne ma jakadun Suda Zulaihat Haruna Shamaki da Rukayya Aliyu Bello suka zanta da su.
Masu gaskiya kirki yanzu babu, komai ya canja, sai da matsala da muke ciki. Ana yi ra'ayi kana fitowa ka yanzu, mai yiwuwa Allah ya da za a yi gyara zai kyau.
To a zamanin ku dai a da ba a samun irin matsalar nan?
Wallahi babu.
A zamaninmu kin ga akwai haƙuri, akwai amana. Maƙota zamanin a lokacin ma mun kan ga da ƙuruciya, tunda kin ga ilimin ba iri ɗaya ba ne da na yanzu da na wancan lokacin. Ba mu san meye haƙƙin maƙotaka ba, amma ba ruwanmu da faɗa, ba ruwanka da tashin hankali, kiga kowa kamar wani ɗan uwanku. In ka shiga nan kuna wasa da dariya, kaga ƴaƴansu ma ka haɗe tun daga ni kan Allah yawan haihuwa ma ƴaƴan wasu nake goyawa na maƙota. Amma yanzu kaɗan yaro zai je ya taɓa yaro sai kiga uwa ba a san juna ba, daga mazan har matan.
Masu iya magana dai suka ce ɗabi'a kowa da irin tasa, hakan yasa Jakadun Suda, Sa'adat Habib Lawan da kuma Hassana Hassan suka tuntuɓi masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke koyarwa a Jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, don jin me ke kawo irin wannan ɗabi'a.
Shi ɗan adam Allah ya halicce shi ne, duk wanda yake mu'amala da shi, yake tare da shi, idan ya masa abu ya fi mai zafi. Ta inda za ka ga abu ba abu ba, sai ga mutum yana ta lamentation kamar ni da wane, kamar yadda muke da wane, wane ne zai min kaza. Saboda haka sai zuciya ta ayyana wannan abun, ko da ɗan ƙarami ne, sai ga ƙilu ya ja bau, wato an zo an samu matsala. Tun farko idan aka gina abotar akan tunanin wani abu ko na abun duniya ko wani abu da za a samu. So yayin da aka zo ake zaune ake tarayya, a lokacin da ake wannan mu'amalar aka ga cewa lallai na zauna da wane, na zauna da wane, kuma ban amfana kaza ba, sai ka ga an zo an yi tunanin to zaman bashi da amfani, an rabu.
Da yake komai na rayuwa addinin Musulunci ya koyar da shi tare da tsara yadda za a yi shi. To su dafa ya miƙa abar maganarsa ga ɗaya daga cikin matasan maluma a nan jihar Kano, wato Malam Murtala Adam Jilawa, kan yadda ya kamata a ce al'umma sun yi a zamantakewar tasu, wanda ya fara da cewa tsaban manto alherin da aka yi wa juna ce ke sawa mutane na aikata hakan.
Yawanci muna da mantuwa alkhairi, abin da ya kamata mutum ya yi sanda muke raye. Dama Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za mu gushe ba muna samun saɓani. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mamaki domin wane da wane sun yi saɓani. To amma kamata duk sanda muka samu saɓani in dinga tuna alkhairin da wane ya mun. Dogon lokacin da muka ɗauka da shi ya mun alkhairi, sai in tuno wancan alkhairin, wannan sabanin sai ya zama ƙaramin abu a gurina. Amma yayin da na manta da alkhairin da wane ya mun, sai ga kuma zumunci ya rabu. Kuma alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai shiga aljanna ba qati'ur rahami, wanda ya yanke zumunta. Yana da kyau mu dinga tunawa da alkhairi, mu yawaita yi wa junan mu afwa. Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afwa, ku kauda kai, ku ba ku san Allah ya gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim. Allah yana da gafara, yana da jin kai.
Wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Maryam Ɗanliti, da ra'ayinki za mu fara, kike cewa ai daman ita rayuwa haka take, zo mu zauna zo mu ɓata. Babban jigon zaman tare shine haƙuri da zama da zuciya ɗaya da amana. Abdullahi Wali zuwa ciki ya ce ai ko shakka babu wannan haka yake Baba Suda, idan ba kai zuciya nesa ba sai kaga ana samun matsala, ya kamata a dinga haƙuri da rayuwa, wata rana sai labari. Nazifi Nazi Ja'en yake cewa haka ɗan adam yake, shi yasa ake so duk lokacin da saɓani ya zo sai a waiga baya a tuno alkhairin mutum, hakan yakan sa a maida komai ba komai ba a cigaba da rayuwa. Imrana Musa Jawon ya ce hakan tana faruwa sosai, amma ya danganta da irin kalar rainin hankalin da mutum ya zo da shi. A nan ne mutum zai yi tunani akan ci gaba da tarayya ko akasin haka, saboda wata mu'amalar ma dama ba wata amfani gare ta a ciki ba. Nura Ali na Warure ya ce shi yasa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya da haƙuri. Allah dai ya sa mu tashi a tutar masu haƙurin. Ruki Larki ta ce haka rayuwa take, Allah ya shirye da mu. Yayin da Sufiyanu Mustapha ga ya ce gaskiya ne, saboda yanzu zamani ya zo wanda kawai jiran kuskurenka ake sannan a manta da alkhairanka, hakan kamar aikin shaidan ne, fata dai a gyara. Harazumi Aminu Sidi mai zobo ya ce a dai dinga kai zuciya nesa, a dinga tuna cewa Allah yana tare da masu haƙuri, yafiya da kuma rangwame. Malam Musa Rafin Kuka ya ce ai da yawan kuskuren da ake samu a yanzu har a samu matsala tsakanin abokai ko makota dalilin kuɗi ne, amma ɓangaren mata kuma dalilin yara. Fatan mu dai a kullum Allah ya ba mu haɗin kai mu tafi tare mu tsira tare. Alkasim Yahaya na unguwa uku ya ce dan adam ɗin kenan, amma rashin gina dangantaka dan Allah yana iya sanyawa dangantaka ta rushe farar ɗaya. Aminu M Hussein Magashi yake cewa gaskiya Baba Sudani ina ganin gajan haƙuri, tasirin shedan da kuma rashin hangen baya da gaba shi ke kawo haka. Allah dai ya tsere da mu da wannan matsala. Awal mai shayi Ikara ya ce Allah sarki rayuwa kenan, daga nan sai fashe da kuka. Na so a ce na ce wani abu amma dai na yi shiru. Sai dai hakan tana faruwa ne sanadiyar san rai ko kuma kuskure da wasu daga cikin al'umma ke aikatawa. Muna fatan dan Allah idan rai ya ɓaci a sa hankali a nemo shi. Allah shirya mana baki ɗaya. Na so karanta ra'ayin Yas mai gida gyaran yaya da Alhassan M Inuwa Gagara da Basiru Muhammad Garko da Khalifa Yalo Kura da Musa Suleiman Karfi da Abdul Musa Yargaya da Abdulrashid S Auta, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
Madalla da aikin Baba Gaza. Dama dai rahotanni sun nuna cewar kai babu ruwanka da babban tsamin dangantakar, bare ma wata karama, har ba ta kai a ce wata dangantaka da ta yi tsami ta raba ka da al'umma. Za kuma mu leƙa kasuwa wajen manajan masu talla, wato Muhammad Umar Sharɗa, domin mu karɓo namu rabon Amma na talla. Yanzu kuma sai ƙorafin da wasu daga cikin masu gonaki a garin Warattawa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso suka yi kan yunƙurin yi musu wakaci-waka tashi da suke zargin wasu masu ido da kwalli na ƙoƙarin yi musu.
Mun wayi gari da wasu mutane da bamu san ko su waye ba. Akwai gonakan mu a gurin nan akalla sun kai shekara 200 da gadar guranen nan namu. Wani guri ne da ake kiran Fadama Gwayyan. Har mun samu takarda ma ga ta nan tana yawo, sun fidda fulotai a cikin gonakanmu.
Akwai mutane da suke mana barazana a matsayinmu na talakan Kano, haifafun Kano. Muka ga ba mu da uwa, ba mu da uba. Sarkin Kano Malam Sunusi Lamido Sunusi muna ganin shine ubanmu, gwamnan Kano shi ma shine ubanmu. To fa gaskiyar lamari muke neman ɗauki tsakaninmu da Allah da manzon Allah. A raba mu da mutanen nan da suke barazana ƙwace mana gadon gado.
To kan batun ne dai muka yi taɓin alli da mai unguwar yankin har ma da dakacin da yake da iko a kan ƙasar wajen don jin shin sun san da koken nasu ko kwaƙaƙa. Sai dai dukkansu mun kirawo lambobin wayoyinsu amma ba samu damar ɗagawa ba, mun kuma aika musu da saƙon katta kwana, duka babu amsa. Idan sun maganta a nan gaba za a ji mu da su. Bargo mu tafi ga ranar matasa ta duniya, tunda dai a duk irin wannan rana ta 12 ga watan Agusta na kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin matasan. Duk da dai yanzu ana ganin matasan ba su fiye amfani da damarsu ta samartaka ko kuma 'yan matanci ba wajen taimakon ci gaban kansu, bare ma su tunanin kawo ƙasa ci gaba. Jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya nazarci batun ranar tare da haɗa rahoto a kai.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware duk ranar 12 ga watan Agusta na kowace shekara domin bikin ranar matasa ta duniya don kallon irin gudunmawar da matasan ke bayarwa ga ci gaban yankunansu da jihohi da ma ƙasashensu, kasancewar su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kirarin da ake musu ma kenan. Duk da dai a gefe guda ana ganin matasan sun kauce daga hanya sakamakon yanayi da sauyin da rayuwa ke zuwar musu da shi, tare kuma da ɓata lokaci kan abin da ba zai amfane su ba a ɓangarori daban-daban. Shin ko me yasa matasan ke ɓata lokutan su kan abubuwan da ba za su amfane su ba? Tambayar kenan da abokiyar aiki Rukayya Aliyu Bello ta yi wa wasu daga cikinsu.
Ko ba haka ba, ai wannan mu ma gode wa Allah da Allah Ubangiji ya sa tunda har za mu samu abincin da mu ci a gidan iyayenmu, to mu zo mu zauna din bilido.
To wallahi yanzu in ba da na dannan wayar zaka ba, me za ka kiga sana'a ce ana yi tunda kuma gashi yanzu babu jari, jari ya karye.
Kin san dai society dai gaskiya a rayuwar muna zaune ne gaskiya babu sana'a. Wasu aikin kamfani su gaskiya dai ba ma dai aiki. Sakamakon ba za mu iya fita mu ɗauki aikin da wasu suke yi ba a garin nan.
Shin ko wace iriyar rawa ya kamata a ce matasan sun taka a kan kansu da kuma ci gaban ƙasa? Ga abin da ɗan gwagwarmayar nan kuma mai bibiyar al'amuran yau da kullum da kuma yin fashin baƙi a kai, wato Kwamar Salisu Gambo Tutal ke cewa.
Kullum matasan mu a nan Najeriya abin da suke dogara da shi shine su yaya ƙasa za ta taimake su, amma su ba sa tunanin yaya za su taimaka a ƙasa. To shi yasa ake ta samun irin waɗannan ƙalubale. Shi yasa muke gani cewa ya kamata mu ma Najeriya mu wa kanmu wani tsari wanda zai zamanto cewa ba wai sai mun kalli na Majalisar Ɗinkin Duniya ba, mu riƙa duba yaya makomar matasan mu duk shekara, mu sa wani mizani da za mu riƙa auna matasan da irin gudunmuwar da suka bayar da irin abubuwan da suka samu.
To ko waye matashi kuma me ya kamata a ce ya zama a mahanga ta addinin Musulunci? Malam Kamalu Garba Adali gidan maza ya yi mana ƙarin haske a kai.
Abin da ya kamata matashi ya zama shine ya yi ƙoƙari ko dai ya zamo malami a cikin unguwarsu ko ya zamo wani hamshakin mai kuɗi a cikin unguwarsu. In kuma abin ya gagara, to ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya zama wani ɗan gwagwarmaya ne wajen taimakon 'yan unguwa a cikin abin da ya shafi maslahar rayuwar 'yan wannan unguwar. Haka ya kamata kowane matashi ya zama. To kuma taya matashin zai zama haka? Dole sai ya yi ƙoƙari ya nemi ilimi na addinin Musulunci da kuma ilimi na zamani kenan. Ya kau da kansa ga bibiyar ra'ayin abokai, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa ya zamo cewar yana da ra'ayi nasa na kansa.
Taken ranar shi ne mayar da hankali kan irin rawar da matasa za su iya takawa wajen bunƙasar ƙasashe. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, Baba Suda.
To daga batun ranar matasan ta duniya, bari kuma mu gangare mu ƙarasa wajen jakada Adam Abubakar Indallahi domin ya kawo mana fannin nan na halittar jikin bil'adama.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda halittar ido ke da fata na gaba da na baya, a yadda za mu ji inda fatar idon na baya yadda ta rubanyu har sau 10 tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Fata ido ta gani ta baya tana da riɓi guda 10. Akwai wasu abubuwa a jiki, photoreceptor cells ake ce musu, suna nan masu kama da rodi da masu kama da cone na ice cream. To haka suke a cikin idon su ma. Akwai inda suke maƙale, akwai layer da yake akwai baki-baki a gurin, akwai inda yake jijiyoyi ne na jini, akwai inda yake jijiyoyi ne masu kai sako ƙwaƙwalwa, akwai yadda suke inda su vitamin E suke aiki a gurin kenan. Akan ce mutum yana shan idon sa ba shi da vitamin E da wasu abubuwa. To akwai yadda suke aiki da hasken rana da ba hasken rana ba da gani a duhu. Akwai wanda yake aikin sa kenan gani da dare. Wayansu akwai na rod, akwai cone, akwai wanda shi sinadarin gani da dare ne, akwai masu sinadarin gani da rana. Shi sa ga wayansu ma a halittun tun daga cikin ciki wani lokacin akan samu ɗan kaman ɗan canji a cikin halittar gurin haɗuwarta, abubuwan da suke taimakawa gurin gani da dare ba su da yawa a ciki da yawa. So sai ga mutum ya zo da wasu ciwuka na night blindness wanda zai sa ga mutum da dare gashi idon da fitila a ɗaki ko a gari da hasken farin wata, amma kuma ba fa ya gani. To saboda wannan su mahalittun idon da suke taimakawa gurin ganin suna da ɗan tawaya ko kuma ba su isa ba ko kuma ba su da yawan da za su taimaka gurin wato gurin gani, ko kuma wani ciwon ya taɓa su, to za ga ana iya samun a irin wannan layers guda 10 wanda kuma tana iya ɓarowa, tana iya hujewa, tana iya canza launi saboda yanayin girma in mutum ya ɗan manyanta.
Sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Sannu da ƙoƙari Adam, da kuma fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, sai kuma Muzammil Ibrahim Yakasai da ke zaman jagora. Tijjani Adamu ne ya sanya min ido, sai kuma Aminu Ahmad Abbas da ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.